Aina'u Mai Hannun Biri, littafi na shida. Na yaron nan naku mabuci nishaɗantar da ku a kula ko da yaushe, wato Shafi'u SS Hayin Gada Saminaka. Idan mai sauraro yana biye da ni, a na biyar na tsaya ne inda Alamin da Abdullah suka isa wato gidan Alhaji Sa'id da ke garin Filato. A zaune su tare da su a cikin falon suna cin abinci, kasancewar Alhaji Sa'id duk inda yake wato baya cin abincin rana face sai ya dawo gida don ya ci abincin matar tasa Hajiya Zainab. Yarsu guda ɗaya ce ta kasance Maryam, kuma suna matuƙar santa. Yarinya ce mai kyau da kyawun sura, fara ce ruwan cakuleti, kuma doguwa ce mai manyan idanuwa. Duk inda fararen mata suke to za ka iya sanya ta a ciki, duk inda kuma wankan tarwaɗa suke to za ka sanya ta a ciki. Sai dai wato Maryam ta kasance kyakkyawa ce mai kyawun sura fiye da zaton mai zato. Sallamar su Al'amin ce ta ɗauke hankalinsu, su waiwaya inda su jiyo sautin sallaman. Alhaji Sa'id ya ce, "Ɗana, kai ne yau?" Al'amin murmushi ya bayyana a kan fuskarsa, yana Abdullah kuwa yana biye da shi a bayansa. Ina kyauta zaton idan mai sauraro yana biye da ni a nan na tsaya, yanzu kuma cikin yardar Ubangiji za mu ci gaba. Kafin nan zan samu dama wanda zan yi godiya gun Allah Subhanahu wata'ala wanda ya bani aran lokaci na shirya muku wannan littafi, sannan ya bani lafiyar da nake amfani da ita wajen karanto muku ita. Sannan ina addu'an Allah ya baiwa mai sauraro aran lokaci domin ya zauna ya saurari wannan littafi da kunnen basira, domin littafi ne mai ma'ana, mai faɗakarwa da nishaɗantarwa da ilmantarwa da wa'azantarwa kai da sauransu. Allah ka yi wa annabi Muhammadu, annabin tsira, annabi gatan kowa, ka yi masa dubu dubun salati, kwano kwano na salati, tiya tiya na salati, buhu buhun salati, ka yi masa hazo hazo na salati, sannan ka yi masa tarago tarago na salati, taragon da bai adadi bai da iyaka, kullum ka riƙa ninka shi gwargwadon girman sa a gare ka. Cikin salatin ka sanya ahalinsa da bakinsa da wannan ɗiyar tasa, jinin jikinsa, tsokar jikinsa, ma'ana na Fadimatu Zahara'u. Ka sa da ni da dukkan ahalina sannan da masoyana masu bibiyan littattafaina. Idan mai sauraro na biye da ni kunnensa a buɗe, zan so ya ƙara wato buɗe shi don jin yadda za ta kaya. Alamin ya ƙarisa da sauri ya durƙusa har ƙasa ya gaishe da wato Alhaji Sa'id da Hajiya Zainab. Abdullah ma kamar yadda Al'amin ya yi shi ma hakan ya yi, sannan Hajiya ta ce, "Haba ‘ya'yan nan, ku tashi ga kujera ku zauna." Maryam wanda hankalinta gaba ɗaya yana kan Al'amin tun lokacin da suka shigo, bata samu daman gaishe shi ba, sai dai shi ya ce, "Ƙanwata, lafiya?" Firgigit ta yi kamar ta tsorata, sannan ta ce, "Yaya, ai ina mamakin wato zuwanka ne, har na manta da kai a rayuwata. Ban taɓa tunanin kana raye ba, sai dai kwanaki na ji ana maganar wato yarinyar da zaka aura ta so ta halaka ka, kasancewar ta shiga ƙungiyar nan ta masu wato shan jini, masu asiri." Alamin ya ɓata rai sannan kuma ya murmushi ya ce, "Eh wallahi, Aisha ke, Aisha ko?" Eh, Zain Maryam ta ce, "Ai ni ka san akwai ni da mantuwa, ni na ma manta ma sunanta." Alamin ya murmushi ya ce, "Aisha kenan, wallahi Aisha ita ce nan gaba ɗaya ta ɓata min al'amurana, ta sauya min tunanina, nazari na gaba ɗaya. Tun da muka samu matsala da ita, ban samu sararin lokacin da zan kai ziyara ba, sai wannan lokacin. Wannan lokacin ma wallahi abba na ne ya takura mu, dole sai na zo, shine na ɗauko wannan gayan wato Abdullah mu taho." Maryam sai da ta ga ya kai aya sannan ta gaishe shi, "Ina wuni, lafiya lau, ya gida, lafiya, to ya kabaro iyayen namu na can, lafiyar su lau, sun ce ma a gaishe ku gaba ɗaya." Maryam ta ce, "To muna amsawa." Tana haka wato shi ma ita ma ta kula da wato hankalin shi gaba ɗaya yana kanta.
Duk da cewa abinci take zuba masa, to amma shi fa hankalinsa gaba ɗaya yana kan Maryam ɗin. Ya rasa me yasa baya iya ɗauke idanunsa daga kanta. Bayan ta kammala ne ta tura masa abincin, ta miƙa, wato ta sanya musu cokula a cikin abincin, amma shi hankalinsa gaba ɗaya baya kan abincin. Abdullah ne ya ɗan taɓe shi ta ƙafa, ya yi saurin kai idanunsa kan ƙafan domin bai san waye ke shokarinsa ba. Abdullah ya ɗan kai kunnensa, wato a ya kai bakinsa daidai kunnen Al'amin ɗin yake cewa, "A'a, yaya, yaya, ko dai an dace ne anan?" Alamin murmushi kawai ya masa yana cewa, "Kai, wallahi zan kai ma bugu fa, ya kake tsokana ta ne?" Dariya dai Abdullah kawai yayi, ya ɗau cokali ya fara cin abinci. Shi malamin abincin ya ci, amma hankalinsa gaba ɗaya yana kan Maryam. Shi fa gaskiya wato zuciyarsa ta ga abokiyar zama, sai dai duk da haka yana jin wani irin baƙin ciki wato na rashin masoyarsa, amma yana kyauta zaton wato Maryam za ta iya maye gurbinta, sai dai ba zai sanar mata ba, dole sai ya koma gida ya sanar da mahaifinsa. In ya so daga baya sai ya sanar mata, in ya so kawai in dai ta amince ba sai ya dawo ba, kawai sai a sanya ranar aure a ci gaba da hidimar biki. Abin da ya kullace a zuciyarsa kenan. Bayan sun gama cin abinci ne a wato Alhaji Sa'id suka jera shi da 'ya'yan nasa domin koma wajen aiki. Alamin shi ma ce ya kamata su ɗan zazzagaya gari, shi da Abdullah suka fita tare. Bayan sun je ofishin Alhaji Sa'id din, sannan Alhaji Sa'id ya yi masa magana game da aiki. Ya kamata Abdul Alamin, ya kamata ka fara aiki. Kaga Abdullah fa yanzu haka yana aiki, kuma naga tare ku kammala karatu. Iye, gashi shi ya fara aiki, kuma ba ƙaramin albashi yake samu ba, amma kai ka tsaya baka ka tsaya ka yi aiki, ka ki tsayawa ka yi aiki, sai yawan shirman tunani da abin da ya wuce. Alamin ya dubi wato Alhaji Sa'id ya ce, "Abba, wato wallahi ni kaina ina so na fara aikin, sai dai na san duk lokacin da na fara aiki in dai ina yawan tunane-tunane to zan shiga haƙƙin mutane, shi yasa kawai na ƙi yin aiki, na ƙi yin fara aiki yanzu sai na yi aure, amma insha Allahu yanzu na sami matar aure." Alhaji Sa'id ya yi murmushi ya ce, "A'a, a ina kenan?" Alamin ya so saƙiya ya ce, "Ai ba wani waje ne mai nisa ba, amma gaskiya yanzu ban riga na sanar mata ba tukuna. Idan na sanar mata to zan sanar wa kowa sai ya santa, kuma a sa biki wato kusa." Alhaji Sa'id ya ce, "To Allah sanya alheri, Allah sa a yi da mu a raye. Amin." Wato Abdullah ya faɗa yana murmushi, shi da yake gefe ba a sa maganar da shi ba. Alhaji Sa'id ya ce, "To shikenan, yanzu za ku iya tafiya, sai ku zazzagaya garin, amma kar ku jima domin garin namu bai cika zama lafiya ba." "To Abba," Alamin ya faɗa, su tashi su waje shi da Abdullah. Bayan sun fita ne sun shiga mota, Abdullah yana jan motan suna tafiya, sai Alamin yake cewa, "Gaskiya ban taɓa tunanin zan samu wato wanda zuciyata za ta amincewa a kusa-kusa kamar nan, a kusa-kusa wato kamar yanzu ba. Na ɗauka sai tsufa ya riske ni sannan zan samu wata da za ta iya zama da ni cikin haƙuri. Amma yau gashi wato Maryam." Abdullah ya kalle shi ya ce, "Maryam, Maryam dai ta nan ta ɗazu? Maryam dai?" Alamin ya nanata masa. "Gaskiya Maryam ta kwanta min a rai, sai dai ba zan tare ta da maganar ba, dole sai na je gida na samu Abba da Hajiya mun yi magana, in sun amince kawai sai a sanya rana, ni ba sai na zo ba, domin gaskiya ta yi min." "To Allah sanya alheri," Abdullah ya faɗa, "ka ce mun zama mun kusan angwancewa kenan."
Kai, aiko na ji daɗi sosai. Shi yasa tun kafin shiga na tsaya na yi addu'a tukuna. Lallai ka ce abun ya karato. Alamin ya kai masa hannu wato a kafaɗarsa ya ɗan dake shi yana faɗin ba na son wulaƙanci. Abdullah ya shiru, amma dai murmushi yake yi a bakinsa. Daga nan bayan sun ɗan zazzagaya ne sai bayan la'asar sannan su koma gida. Saboda haka su tari Hajiya suke gaya mata cewa to su fa gobe da sassafe za su koma. Ledar da Abdullah ya shigo da ita ne ɗauke a hannu ya miƙa wa Hajiyar ya ce wannan naki ne da na Maryam, saboda ba mu yi muku tsaraba ba. To Hajiya Zainab ta karɓa tana godiya. Da tashi da safe kuwa suka miƙi hanya sai hanyar Kaduna. A wannan karan ma Abdullah ne yake jan motar, tafiya suke suna zantawa akan irin shirye-shiryen da za su yi na bikin nasu in dai ranar ta zo. Lokacin da suka shigo wato garin Saminaka, tafiya suke yi a natse, sai dai akwai motoci wato a gabansu wanda sun biyo bayansu ne suna tafiya. Lokacin da ya zo saitin Mandala, wani hotel da ake kira Mandala, sai ya hangi wato wata yarinya a tsaye take sanye cikin kayan diresin makaranta. Sannan ta riƙo hannun wata yarinya guda ɗaya a hannunta. Sanye take cikin hijabi, gaskiya yarinyar ta tafi da wato tunaninsa da hankalinsa. Saitin gidan mai ya hange ta. Bai samu damar ya cewa wato direban nasa ya tsaya ba domin tuntuɓar wannan yarinya, sai da suka wuce har ya daina sanya ta a ido, sannan ya dubi wato direban ya ce, kai Abdullah, dan Allah yi fakin, ga wata yarinya can. Abdullah motocin da ke gabansa bai samu sararin yin fakin ba da wuri har sai da yarinyar ta tsallaka wato su shiga lunguna suna tafiya, sannan ya samu damar tsayawa. Kwana suka yo, sai dai lokacin da suka ƙaraso gurin sam bai ga yarinyar ba. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, abin da Al'amin ya furta kenan a zuciyarsa. Gaskiya wannan yarinyar ita ce kawai matar da ta yi min kuma ita kaɗai zan iya aura. A'a, nan fa Abdullah zuciyarsa ta kama sake-sake, wace yarinya kenan? Ni ba ban ga wata yarinya a nan ba, ya faɗa yana tambayar wato Al'amin ɗin. Al'amin ya ce, lokacin da za mu wuce na ga wata farar yarinya a nan kyakkyawa, ta riƙe hannun wata ƙaramar yarinya sanye da kayan makaranta. Kai, Abdullah ya ce, anya ba gamo kai ba kuwa yaya? Wato wani naushi da Al'amin ya kai masa ne ya sa Abdullah yin shiru ba tare da ya shirya ba. Kada dai ku manta har yanzu wato muna nan a cikin littafin nan ne na Aina'u mai hannun biri, littafi na 6. Littafi watakila zai zo muku na ƙarshe ko kuma na kusan ƙarshe. Ku biyo ni a sannu don jin yadda za ta kaya a wannan littafi na yaran naku mabocin nishaɗantar da ku a kullum a koda yaushe, Shafi'u SS Hayin Gada Saminaka. Mai neman ƙarin bayani ko mai nema na kai tsaye zai same ni a lamba ta kamar haka: 07089890471. Mu ci gaba da sauraro domin abin da zai wakana a gaba. Al'amin ya ji haushin wato wannan furici da Abdullah ya masa, kawai sai bi shi da idanu, amma ya ce su tsaya sai da su kai kimanin mintuna 20 a gurin, wato suna zuba ido ko da za su ganta ta dawo ko kuma su hange ta, amma babu ita babu labarinta. Haka suka juya suka nufi wato gida inda dare ya musu. Ba su ƙarisa Kaduna ba sai misalin ƙarfe 11 da 'yan mintuna. Kai tsaye gidan su Al'amin ɗin suka wuce, kasancewar da motar Al'amin ɗin ne aka yi wannan tafiya. Bayan sun je su shiga cikin gida, wato Abdullah Ya fara yi wa wato Hajiya Asiya magana kamar haka: Hajiya, ai ina gaya miki an dace, wato dai yaya ya samu matar aure, kuma ‘yar Alhaji Sa'id ne. Daidai wannan lokaci sai Al'amin ya shigo yana jin shi, ya ce, kai, ƙarya ne, wai wa ya gaya maka wannan zancen? Ni ba na son kowa, wannan yarinya da magani a wannan gari da za ta tsallaka titi, ita nake so, kuma ita kaɗai ce zan iya aure, in ba ita ba to ba zan taɓa yin aure ba. Nan fa gaban Abdullah ya faɗi, shikenan zance ya rushe, yanzu haka za su tabbata ba tare da aure ba shi da walidarsa? Kai, wannan yayan nasu gaskiya sai dai a dage masa da addu'a. Idan abin ya yi tsamari ba, ina ga wannan in dai ba ruƙiyya aka yi masa ba, gaskiya sai a hankali. Ni ina kyauta zaton aljana ce ta aure shi kawai, domin wannan in ba aljana ba to taya mu yi magana da kai rumi-rumi a Filato yau yau ɗin nan da sassafe fa mu taho hanya muna maganar akan yadda za a tafiyar da shagulan biki in abin ya kasance, amma kuma har ka sauya magana. Duk a zuciyarsa, duk a fili ya yi furucin, sai dai a tunaninsa shi a zuciya ya magana. Eh, na sauya, sai dai kuma baka sani ba, ko aljana ce ta aure ni, to muddin in ba ita na samu ba, ni fa ba zan yi aure ba. Yana faɗin haka ya wuce ɗakinsa ya bar su a nan. Hajiya Asiya ta dubi Abdullah ta ce, ɗan nan me ya faru ne? Sanar min in sani, domin gabana ya fara faɗuwa, ban san abin da ya faru ba, na ji kuna magana aljana. Abdullah ya ce, wato lokacin da mu taho daga Filato, mun taho muna magana akan Maryam, ‘yar Alhaji Sa'id, wato yana son ta, in dai mun zo muku da magana kawai ku kira su ku sanar musu, in dai ita ma ta yarda kawai za a sanya rana ba tare da sai ya koma sun ƙara wani tattaunawa ba, tunda akwai waya. To kuma muna zuwa samu naka sai ya ce in yi fakin, ni ban ga wata yarinya ba, wai ya ga wata yarinya ta yi masa sanye da kayan makaranta. Haka mu koma gurin amma babu ita, babu labarinta, sai da muka yi kimanin mintuna 20 da samti a gurin, ko za mu ga wulƙawanta ko ita, babu ita. Kuma ya kafe akan lalai ita yake so, ita kawai zai iya aure, in ba ita ba ba zai aure ba. In ga ai muna cikin matsala, wannan sai dai a dage da addu'a ko da ruƙiya. Salati Hajiya Asiya ta yi tana inna lillahi wa inna ilaihi raji'una. Wannan abin shi ne ya faru, gaskiya dole mu miƙe tsaye, mu dage da addu'a, domin za ta iya yiwuwa wato furucin da ka furta gaskiya ne, aljana ta aure shi. To amma ina zuwa, kawai sai ta nufi wato ɗakin Alamin ɗin, tana zuwa ta same shi ya kifa ciki wato akan gadonsa yana tunani. Sallama ta yi da shigarta ya maza ya miƙe zumbur yana kallonta, ya zauna a bakin gadon, ta ƙarasa kusa da shi tana, Alamin, ɗana, ka san ni mahaifiyarka ce, ba ka da wani ko wata da tafi ni a yanzu, domin uwa ta fi shaƙuwa da ‘ya'yanta fiye da mahaifinsa. Ina so ka gaya min dukkan abin da ya faru. Nan take ya ɗau dukkan abubuwan da suka faru kamar yadda Abdullah ya sanar mata, shi ma ya zayyana mata. Ta yi shiru tana nazarin abin, daga can kuma sai ta ce, to yaya kamannin yarinyar suke, domin na sa a bincika ko za a gano iyayenta, kawai sai a je musu da maganar. Alamin ya ji daɗin hakan domin har fara'a sai da ta bayyana a kan fuskarsa, ya ce, Umma, yarinyar fara ce, doguwa, tana da ‘yan manyan ido, bakinta ba shi da girma, kuma sanye na ganta a cikin hijabi da wata yarinya a hannunta. Hancinta ba dogo ba ne sosai kuma ba gajere ba ne, sannan ba shi da girma, madaidaici ne, tamkar dai ita ta ɗora shi akan fuskar nata.
Ya yi matuƙar dacewa, fuskarta doguwa ce ba gajeruwa ba. Hajiya Asiya ta tsaya ta yi shiru tana nazarin wannan sura da yake zayyana mata. Anya kuwa ɗan nata ba gamo ɗin yayi ba? Wace ‘ya ne za a samu mai irin wannan sura a raye a yanzu? Kyawun nata ai yayi yawa, kuma ya ce fara. Kai, sai dai su dage da addu'a. Saboda haka ba ta yi masa magana ba, kawai hajiyar ta taso ta fito. Kai tsaye waya ta kira Alhaji Alhassan. Bugu ɗaya na biyu ya ɗaga. Salamu alaikum. Amu alaikas salam. Ta amsa masa sallamar. Dan Allah ka zo gida. Akwai matsala. Alhaji Alhassan ya nanata, matsala game da me? Eh, yaran nan ne sun dawo. Yanzu yanzu su dawo. Kuma Alamin ya zo a cikin matsala. Ina ga fa ya yi gamo da aljana. Ai bai tsaya ya ji wato magana da ta furta gaba ba, ya yanke wayar. Nan da nan cikin mintuna da basu wuce 20 ba, Alhaji Alhassan ya yi tsinke cikin gidan nasa. Falo ya wuce kai tsaye inda ya sallama, a nan ya sami Hajiya Asiya. Nan ya tambaye ta ina ɗan, kai tsaye su wuce cikin ɗakin nasa tare. A gaba yake, tana biye da shi a baya. Bayan sun je ne ya ce, ya kira sunansa, Alamin. Alamin ya amsa, ya ce, kai ne? Ya ce, ni ne mana Abba, ko ka ga na sauya kamanni ne? Alhaji Alhassan ya dubi Hajiya Asiya ya ce, kin ce ya yi gamo? Eh, wallahi wannan ya yi gamo da aljana. Aljana ta aure shi. Abin da Hajiya Asiya ta faɗa kenan tana sheshekan kuka. Alhaji Alhassan ya ce, ban gane ba, ta ya za ki ce aljana ta aure shi? Eh, ka tambaye shi ka ji me ya faru a hanyarsu na dawowa. Alhaji Alhassan ya dubi ɗan nasa ya tambaye shi menene ya faru a hanyar ku na dawowa. Nan take Alamin ya zayyana wa mahaifin nasa dukkan abin da ya faru kamar yadda ya zayyana mata. Ya tsaya ya shiru na tsawon lokaci sannan ya ce, addu'a za mu dage da shi. Amma ina kyauta zaton ba aljana ba ce, sai dai ba zan tabbatar ba. Mu dage dai da addu'a, Allah shine zai magance mana komai. Hajiya Asiya ta dubi Alhaji Alhassan ta ce, dama kai in na kawo maka magana ba ka yarda da ita. Haka lokacin da na zo da maganar Aisha sai ka ce ina ba haka ba ne. Da ba din Allah ya taimaka ba da yanzu ɗan nan namu baya raye. Amma saboda taimakawar yar Sa'adatul Anam sai gashi ɗanmu ya samu lafiya. Alhaji Alhassan ya dubi matar tasa da take magana cikin fushi cikin ɗaga murya. Ya tausasa muryarsa ya ce, Hajiya, wato tunda a cikin wannan kalma na jikin fita Allah, to, ki miƙa al'amuran ɗanki ga Allah. Allahn da ya taimaka a fita daga wancan ƙunci, haka zai yaye mana wannan ƙuncin. Kawai mu bi shi da addu'a. Allah shi zai kawo mana ɗauki game da dukkan abin da ke damun ɗanmu. Amma ba wai yarda ta ne zai sa ɗanmu ya fita daga wannan abu ba. A'a, addu'a ita ce makamin komai da ki sani a game da mumini. Da wannan kalma wato Alhaji Alhassan ya tausasa wato zuciyar matar tasa har ta amince da kalmar da ya faɗa. Daga nan su dawo falo su ci gaba da tattauna kan yadda za su tafiyar da al'amuran ɗan nasu. Daga nan tashi yayi ya koma wato gun sana'arsa. Walida da Sa'adatul Anam aiki suke, kasancewar sun jima da kammala wato karatunsu, suna aiki ne wato kasancewar dukansu likitoci su karanta, suna aiki a babban asibitin da ke garin Kaduna. Kuma aikin da suke yi aiki ne iya na zalla mata karɓan haihuwa. Suna samun kuɗi masu tsoka wato na albashinsu, domin ko da iya shi mahaifinsa ya dogara wato zai iya riƙe, za su iya riƙe wato gidan nasu, sai dai ba zai bari wato zuciyarsa ta mutu ba kasancewar 'ya'yansa suna aiki. Saboda haka ya ci gaba da fita kasuwarsa da yake yi wato a Santara. A cikin asibitin da suke aikin ne wato wani mai suna Dr. Yusuf ya ga Sa'adatul Anam ya ƙwallafa ransa game da ita, lallai yana santa. Ita ma daga baya bata nuna amincewarta ba, ai daga farko bata nuna amincewarta ba, sai daga baya da ta ga wato halayyar Dr. Yusuf, halayyar tasa mai kyau ce kuma yana da yawan taimako da kyauta game da wato na ƙasa da shi. Saboda haka ta amince masa, suka kulla wato babbar alaƙa tsakaninsu. Sai dai lokacin da Dr. Yusuf ya tari Alhaji Alhassan da maganar auren Sa'adatul Anam, sai ce sam ba zai mata aure yanzu ba, dole sai dai a haɗa aurenta da na sauran 'ya'yansa. Haka Dr. Yusuf wato ya haƙura da auren Sa'adatul Anam a wannan lokaci, ya zuba ido zuwa wato lokacin da Alhaji Alhassan ɗin zai neme shi da kansa. Wannan shine abin da yake faruwa wato a garin Kaduna. A cikin wannan littafi mai suna Aina'u Mai Hannun Biri, littafi na shida. Ku bi ni a sannu, ni naku wato mai nishaɗantar da ku a kullum a kodayaushe, Shafi'u Mahmud Hayin Gada Saminaka. Wanda kuka fi sani da Shafi'u SS. Yawwa. Idan mun koma gida ɗaya da ke garin Waila, wato ƙauye da ke yamma da Saminaka, ku biyo ni don jin yadda za ta kaya a wannan gida ɗaya. A yau ne Sa'adatul Anam ta tashi cikin wani irin ciwo wanda aka rasa gane inda ciwon nata ya dosa, domin cikinta ne yake murɗawa, ko kuma in ce wato mararta. In ban da ihu babu abin da take yi, ta kai da ta yayyage riganta saboda murɗawan da marar nata yake yi mata. Indo ce kusa da ita, kuka take yi tana ganin ‘yar nata tamkar za ta rasa ranta, kuma ta rasa yadda za ta yi mata. Gashi mai gidan nasu wato Usaini baya nan, domin baya gari gaba ɗaya, kwanansa kimanin 3 kenan da tafiya Lagos. Yayan mijin nasu mai suna Yakubu shine wato aka kai wa maganar rashin lafiyar na Aina'u. Da sauri ya shigo gidan yana tambayar lafiya, tana ina. Nan take Kubura da ke waje tana ta haɗa kai da gwiwa ita ma cikin tagumi ta ce tana cikin ɗaki. Ya cusa kai cikin ɗakin kai tsaye ya sami Tani inda gaba ɗaya ta jike wato gaban riganta da hawaye da majina. Kai tsaye ya ƙarisa inda ‘yar tasu take faman murɗe-murɗe da bige-bige. Da sauri ya sure ta ya fito da ita waje, ɗan acaɓa aka samu a sanya ta, wato Tani ita ce ta hau bayan mashin ɗin ta dafe ta, kai tsaye a wuce da ita wato janaral babban asibitin da ke garin Saminaka. Da zuwa wasu wato likitoci guda biyu mata suka tare su, suka shigar da ita ɗakin emergency. Sun jima suna kai kawo wato akan Aina'u. Sannan suka fito. Bayan sun fito ne su wuce ofis, Tani ta bi bayansu. A lokacin ne Yakubu da Malam Bello da wato Gali suka ƙaruso asibitin. Kai tsaye su ga inda Tani ta shiga, su ma suka cinna hancin ƙafafuwansu suka shiga ciki. Da shigarsu wato daftan mai suna Dr. Rukayya ta dubi Tani ta ce, ina mahaifin wannan yarinya yake? Eh, baya na, yana Lagos, sai dai ‘yan uwansa kuma suna gida. Tana faɗin haka sai ga su Malam Yakubu, Malam Bello, Malam Gali sun shigo. Ta ce yawa, ga ‘yan uwansa nan. Dr. Rukayya ta ce maganar daman ta mata ce, amma tun da kun zo shi kenan. Wato wannan yarinya a yanzu dai zan iya gaya muku cewa ta zama babbar mace. Nan su dubi juna, Malam Gali da Malam Bello da ɗan uwan nasu Malam Yakubu. Ba su gane ta zama babbar mace ba. Tani kuwa tana jin wannan kalma daga bakin Dr. Rukayya ta fahimci abin da take nufi. Tani ta dubi Dr. Rukayya ta ce, eh, na fahimta, yanzu me ya kamata a ci gaba da yi?
Dr. Rukayya ta ce yanzu daman abin ne ya zo mata na farko mai wahala, amma yanzu mun ɗan yi mata gyare-gyare kuma ga maganin da ya kamata ta sha domin samun sauƙin da azaban da yake mata. Nan take Dr. Rukayya ta miƙa mata wato faifan da ta zana maganin. Tani ta sa hannu biyu ta karɓa, sai ta miƙa wa wato yayyin mijin nata. Bello shine ya sa hannu ya karɓa yana duba takardan. Sai dai kana ganin sa kasan da alamar tambaya a bakinsa. Gali ya dubi wato Dr. Rukayya sai ya ce, "Amma Dakto, yanzu kina nufin za mu iya tafiya da ita kenan?" Dr. Rukayya ta ce, "Eh, yanzu dai tana bacci, amma ku jira nan da kimanin azahar ƙarfe 2, eh, za ku yi tafiya da ita da zaran ta farfado." To, mun gode, Dakto. Saboda haka gaba ɗaya mazan suka fita ta bar su bar wato Tani a nan. Waje wato gida suka nufa daga nan inda su bar Tani ita kuma ta ji gaba da kula da 'yar nata. Suna komawa ne su turo matansu domin su zo su duba jikin mai jinya. Sun iso kimanin 12 ɗauke da abinci, su kawo Tani ta ci, ragowar kuma ta aje. Lokacin da Aina'u ta farfado kimanin ƙarfe 1 ne da 'yan mintuna, saboda haka Tani ta bata ruwa ta je bayi ta ɗan wanke jikinta, sannan ta zo ta bata abinci ta ci. Ana yin sallah kuwa ta tasa ƙeyar 'yan nata suka koma ƙauye. Wannan abin da ya faru wato a ƙauye kenan. Lokacin da Aina'u ta fara serious. To ku bi ni a sannu don jin yadda za ta kaya. Aina'u dai ta girma ta zama babban mace. Shin za ta rage barnan da take yi idan ta ci gaba da sa wato riganta mai hannu biyu, ko ku za ta ci gaba da sa mai hannu ɗaya? Ku biyo ni a wannan littafi mai suna Aina'u mai hannun biri, littafi na 6. Bayan sun koma gida ne sannan kuma ayarin 'yan uwanta wato Gaje Yaga Talatu wato ‘yar Gali ita ma ta zo daga gidan mijinta domin gaishe da ‘yar uwan nata. Hatta wato ƙawarta Mero wato matar yayan nata Mado ita ma ta zo ta duba ta game da matar ɗan uwanta wato Tanimu wanda da a nemi a haɗa aurenta da shi, ita ma ta zo ta duba ta. Bayan kwanaki 2 wato Aina'u jikinta ya ware gaba ɗaya ta ci gaba da harkokin gabanta. Idan mun koma wato Kedi Kaduna gidan Alhaji Alhassan, wato al'amari dai ya tsananta. Al'amin kullum ba shi da magana face na wannan yarinya da ya gani a gefen titi. Lokaci-lokaci yakan ɗauko mota ya biyo wato hanya ko zai ganta. Har Saminaka yake zuwa daidai inda ya arba da ita a wancan karan, ya zauna a nan yakan shafe awoyi 2 idan ya ga shiru sannan ya hau motarsa ya koma. Bayan kwanaki kaɗan fa rashin lafiya wato ta kama Al'amin. Bayan an je asibiti ne likitansu yake shaida musu wannan ba wani abu bane face ciwon zuciya. Kuma ya zama dole a laliban masa wato abin nan da ya sa a cikin zuciyar tashi, in ba haka ba za a wayi gari a samu fa Allah ya ɗauke kayansa domin zuciyarsa za ta fashe. Nan fa Alhaji Alhassan da Hajiya Asiya gaba ɗaya hankalinsu ya tashi. ‘Yan uwan nasa wato Walida da Sa'ade, wanda ake kiranta da Sa'adatul Anam, da Abdullah gaba ɗaya hankalinsu su ma ya dugunzuma.
Hatta Batula wato wanda bata mallaki hankalinta ba a wannan lokaci tana ‘yar kimanin shekara 10, ganin wato yayan nata a kwance baya tashi, ita ma kanta kullum cikin kuka take yi. To, Alhaji Alhassan ne da Abdullah sirikinsa suka samu suka tattauna kan maganar ya kamata wato Al'amin In dai ya sami sauƙi ko kuma nan da kwanaki kaɗan, ya kamata a kai shi ƙauye, wato a kai shi gida ɗaya gurin ‘'yan uwan alhajin. Kasancewar Waila kusa take wato da Saminaka, daga Saminaka za ka iya hangen Waila tana yamma da Saminaka ne. Wato abin da ya sa Abdullah ya jewa da Alasan wannan magana shine, wato kasancewar ko da Allah zai sa a ga wannan yarinya, to za a iya samunta ne in ana kusa. Sai wato shi Alamin ya kwatanta wa Abdullah yake fita lokaci-lokaci zuwa inda shi ya gantan yake tsayawa.